وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin suratu Ali Imrana, aya kuma ta 146. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa. Sallama mai aka yi? Wa alaikum salam. Ba ma dai sallama kai ba. Me? Ha? Aya, na'am. Huɗu? Hadda ƙaramin layi? Na'am, faɗi to. Eh, me matsala? Illa anna hadha fi du'a'i. Wannan kaga ai roƙo ne bil qawli. Ba da baki ce ba, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka tsare, Allah ka tsare. Wa hadha fil amali bin niyya. Wannan kuma wanda ke zuwa aiki ne da niyya. Abin da ya gangaro mana nan yanzu za a shige shi. Maganan aiki ne shi kuma. Da biyar ya yi baya da yawa. Na'am. Na'am. Layi. Karantawa. Ai, wa yamhaqul kafirin, na'am. Eh? Wa shaukatihim. Ma'ana ƙarfinsu zai tafi shay'an fa shay'an. Rana ɗaya mutum ƙarfi bai tafiya, ai sannu sannu ko wannan haka ɗabi'a ma take. Mutum bai tsufa rana ɗaya. Ƙasa in ta riga ta yi sama ba ta rushewa rana ɗaya, sai dai kaɗan kaɗan, ta rasa kaza, ta rasa kaza, ta rasa kaza.
Har ta koma babu. Lokacin da ake rasawa ma mutum baya fahimta. Kamar yadda kana tsufa baka san ka tsufa ba, tunda baka fahimtar tsufa sai ran da ya kai ƙoli ya gama da kai tukuna, ran nan zaka gano ashe ka da kasa. Amma farko kana gana wannan ɗan abu kaɗan ne zai iya wuce, wannan abu ne zai iya wucewa. To haka kowace ƙasa za ta lalace, ƙarfin shine shauka, kaifinsu, to zai dinga raguwa kaɗan kaɗan. To, Allah. Thumma raja'a bina siyaq, sannan labari ya koma da mu ila rabtil qulubi billahi, sarƙa zukata da Allah, su dogara da Allah, su kama Allah, sarƙa su da Allah, sarƙa zukata da Allah. Ya zama zuciyarka ba ta da tunanin kowa zai mata, zai ba ta da hangen komai sai Allah kawai. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun, kuma wala yakunu wa lan yakuna. Wa naza'a thiqatuha, cire gamsuwanta amma siwa. Larabci lafiya lau, ma'ana an gane, sai dai ma'anan aiki. Yanzu yaushe za mu raba mutanenmu a je masallaci a yi roƙo? Ba ku ce min komai ba, ba ku gane min wurin ba. Ce wa'incan kuka hango. Yaushe ne za a tashi a yi aiki mu cire kanmu daga yin bara, mu haɗa kuɗin a tare da mu? Yau bayi muke so za mu gyara. An ka kalli yanzu misali ginin nan da aka yi da wanne ne da gaba ɗaya gaban ta yi muni, ta zama lokal. Wannan gini ya ka koma daga can ka kalli ginin, kana kallon gini zaka wannan bai dace ɗakunan nan su ci gaba da zama ba. Ko sai dai tunanin plan ɗin ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. To ka san ku dole gidajen su Abbasa su rushe. Daga ɗakin jarida zuwa wannan bukkokin gidan su Auwal, gabaki ɗaya nan wurin ya kamata, don bai wurin ya yi muni yanzu. To yanzu yaya za a yi? Mu je mu nemo taimako? A'a, mu zuba masallaci, masallaci ya yi. In ka ce masallaci, me kake ajiye wa masallaci? Ina noma ne? Ina noma. Amma ɗan noman da ya noma bai kai yi wannan ba. Aikinsa ya yi yawa. Da duka ‘ya'yansa ba wanda ya balaga. Ba mutanen ba. Asibiti dai bai balaga ba, da zai kawo na abu. In ya biya albashi, ya sai magunguna, ya sai injinan da ake buƙata, durƙushewa zai. Saboda haka banki ma sai haka. Makaranta an kai lissafin kulliya, in aka duba aka ce an biya albashi, an yi kaza, an ɗauki an kai wanda za ka yi BABU, an ɗauki wanda za ka yi ARC, to sauran ɗan abun da ya rage za ka bai taka kara karya ba, bai yi kujeru ba. Gangare sai a hankali. Gidan sama su ci abin da za su ci, a ce sun yi raran da ana bukatan taimako. A yi musu tara tukuna kafin a kawo, a yi wa ‘ya'yan tara. Nan ku ba da miliyan 2, can tun da yake ko abin da ne ku kawo miliyan ɗaiɗai, kulliya ma ta ba da miliyan 1, kaga miliyan nawa? Biyu ga uku. To daga nan sai ce to ‘yan masallaci, me kuke gani? 50,000 50. 50,000 50. Mu ɗauka gaba ɗaya da na tafsiri, da na layi, da na safe, da na juma'a, da na wane ne ma duka dai, in dai ɗan masallaci ne ɗan halal ya kawo 50.
50 kila za mu kai 1,000, 50 sau dubu. Masu ran, ka cire matattu wanda ba sa cikin lissafi. Ko mutuwa suka yi ba a girgiza ba. Dama ba sa masallacin komai. Takamaimai wani abu da za ga zai ce sai dai hayaniya. In kwakwazo ake nema masallaci akwai kwakwazo. Amma eh lalle duk wanda aka matse shi zai fito mana da 50,000. 50,000 sau 1,000. Kai? Miliyan 50. To ga miliyan 5 can. Ai kaga sai a ce a za mu. Rodin duk da muke buƙata. Don ai na ga sai dai mu sa foundation sama. Nan gaba ki ɗaya nan sai dai a dinga bi ta ƙasa ko tirela za a ɗaga filoli, tirela ma za ta iya wucewa ta shigo. Sama a ɗora. Shi sama in aka ɗora sai dai mai kama ofis. In mai hankali ne aka zo ba kowa da kowa za a ba wurin ba haya. Sai dai ofis. Masu printing kaga ba su bukatan jama'a, aiki ne. Zai iya yiwuwa ma a wurin za ka yi printing, a wurin za ka buga wani, amma wurin sayarwa a ƙasa. Sai dai a yi oda. Can gaje inda kake kai odar littafi guda 1,000 ne, dubu kaza, dubu kaza, shi kenan sai a je a sako maka daga store. Kaga abu zai faru a ruwan sanyi da a ce akwai rai. Laqad asma'ata law nadaita hayya, walakin la hayata liman tunadi. 50,000 bai mana komai. A banza an tashi za ka 50,000 ta fita. Rashin lafiya nan sai ka gani 50,000 ɗin ta tafi. To saboda haka nan kaga aka haɗa wannan, to lallai wurin zai haska. Za mu mai da wurin ya yi maci da wannan ginin. Har ginin nan da aka yi na su Al'amin yanzu ya zama lokal. Al'amin, ginin ku na ta kowa yana ina kallo na. Da ka je ka kalli ɗan ginin, ka kalli wancan ginin. Ginin ya zama wani abu, amma dai shi za a haƙura da shi haka. A yi masa fenti. A nemi ‘yan fenti su sihirce shi. Zai yi macin da wurin. To amma ina ne a ce a je a neman roƙo a ba gidan wanda za mu je. Dole mu kama Allah. Kaga wannan Allah muka kama. Mu muka yi kashin kayanmu. In ko haka ba mu kai mu yi haka ba, to ba mu kama Allah ba. Ka bar masu zuwa su roƙo wannan, akwai inda suka samu tarbiyyarsu. Saboda haka nan sai a hankali, sai dai ran da karatu ya kai masu ba a wancan tarbiyya suka canza, in kuma haka ba za su canza ba, in ka kore su nan wuri wuri za su tafi. To saboda haka nan to a'a, mu karan kanmu ba. Kaga ya dace a yi haka. In misalin za a yi wannan, kar ka ɗauka za ce wannan ya ba da 50,000 ɗinsa, Alhaji Shehu ya ba da 50,000 ɗinsa, kila ma 50,000 sau 10 zai iya ba da. Wancan ma ya ba da wannan, wannan ma ya ba da wannan, kuwa da na kaɗai 50,000 ake nema. In kana da abokai kasa, kana da iyaye kasa, kana da wani wanka da kake so, wani ƙaninka da ya mace maka, wani ɗanka da ya mace maka, wannan wani abu ne naka. Amma yanzu na haka dai 50,000. To daga nan a haɗa gangarda duk wanda ya ba da 50,000 za a sa sunansa ƙwalo-ƙwalo. Ma'ana taimako ƙiri-ƙiri ainihin na gaggawa na masallaci, ya yi abun nan a zuba a haka. Shi kenan sannan a zo a fara aiki gadan-gadan. Gadan-gadan. Amma ba mu je mu ga Alhaji wane me za ka gani, me za ka yi, Alhaji wane me za ka yi, retired wane, menene ɗan abin da ka rage nan mun ji labari an baka kuɗi da yawa. Kawo kaza. A'a, kawai 50,000 da attajiri da ɗan kasuwa da ma'aikaci da leburori, manoma, wane ne, wane ne. Ka san ko a ruwan sanyi zan fito da masarar fuloti. Wasu suna ɗauka kila ko kana zaton na ce zan ɗiba daga cikin masallacin zuba saboda nake tara, oh, ina da masara ta.
Bafulatani bai ga yayin da na kawo masara ta gida ba balle kato. Ba wanda ya gani. Kuma tana nan a gida. ‘Yan garin sun yi shaida. Duk wani mai sa ido bai ga abin da na samu ba. Za ta fitar da mu wannan mota ba za ta ba wannan ba. Oh, ina mota sai babban buki. Wannan shine muka dogara da Allah. In ku ban haka ba, gaskiya mu ci ma zaune ne. Su ne Hausan nan naka Igala. Kwammatsai, ai ya manta. Kwammatsai. Ganin mu ma ƙazanta ne, mun ina sa ciwon ido. Mu gan mu da yawa, sai ce wannan duka kwammatsai ne, kwansa ce. In wani ya mutu ba magana a ce an samu baraka, baraka me aka samu? Me yake yi da can? Tunda za a ce za a samu kwammatsa. Masara hanya Abuja. Ƙarshen ta ba za ta kai kwai, kila ma an sayar da ita. To, akwai masara, akwai wake, zai haɗa min 50,000. Ba sai na ba da hutu ba, zan je aiki. Ballantana ɗan wannan nawa mai cewa, yanzu abin da zai kai an biya maka na kaje yanzu ba sai ka biya min ba, da kai na zan biya. Ina da shi. Wannan shine muka tashi daga dogaro da wani Allah. Muka dogara da Allah. Ittikadul asbab ga asbabu da gaske muke yi. Allah kai muke yi lokacin za mu in muka haɗa wannan ce ya Allah ka gina wurin. Allah ka taimake mu a gina wurin. Amma babu wannan ba mu shirya ba. Ba mu shirya ba. Shikenan maganan kaman ba daɗi. Eh? Ban ji ba? Eh, a fara. 50,000 ɗin. Eh? Akwai da alƙawari za ka kawo. Ba su cika ba, na san samun kuɗin ka, ba su cika ba. Ba su cika ba, na san asusun shi. Ku bari sai mun zana plan ɗin. Kar ku damu, wannan duk mutum mai niyyar gaskiya ce, a lokacin za mu sace na amma can baka niyya ba. Kuma dama mai yin asusu, ka je ka asusu. In za ka je gida ka sayar da doyan ka, je ka sayar da ita. In za ka je doyan ba da dama. Mai doya ya je ya sayar, mai fuloti ya je ya sayar, mai gona ya je ya sayar. Wannan zallan lahira ce, in Allah ya karɓa, falillahi alhamdu. Za a zana, eh? Me? Saboda haka nan bari za a zana. In aka zana, saboda kullum ba za mu yi abin da za a zana yaushe za a fara, yaushe za a fara, yaushe za a fara. Saboda wani ya min ya taɓa girgiza ni. Na ce masa kar ya damu, za mu fara kaza, za mu kawo da kaza. Yake to ga miliyan 2. Sai na ce a'a, ka riƙe miliyan 2n ka. Mun ka je makaho ya ce a yi wasan jifa, ya taka duwatsu ne. Sai ya ce to ai wannan makahon da duwatsu mu yake jifa. Mu ne masu tara duwatsu da yake jifa da su. Saboda haka nan a ajiye makaho ya ci gaba da jifan da duwatsunsa. Da aka yi wata ɗaya bai gaji ba, ya ce makahon nan har yanzu ba mu ga ya fara jefe-jefe ba. Ya fara tsokano ƙafa ba, ga miliyan 1 ya ƙara. Ina ga duwatsun ne ba su ishe shi ba na jifan. To ina jin tsoron wannan. Ban sani ba, kila akwai masu rai a ciki. Ban sani ba. Ko kuma ruɓaɓɓu suka fi yawa, Allah shi ya sani. Ka yi ƙoƙari ka ga 50,000 ɗin nan ka ajiye ta, ba taka ce ba. Don tabbas dole a rubuta. A yi rubutu mai kyau. A tanada akawun ɗin da za a zuba, wanda za a je a ɗebo su yayin da ake so. To haka. Kuma gaba ɗaya ma ba zai shiga bankin ba, mu miƙa wannan rodi. Take kawai, takan hayi. Wannan sumunti, wannan kaza, tunda ba wani lokaci zai ɗauka ba aiki.
Duk da muna da abubuwa manya-manya a gaba da aka ɗaɗɗako su, ya kamata a ga sun ɗaga sun kai inda ya cancanta. Kada mu yi ta wani bawan Allah a garin nan wanda Allah masa cikawa, ko ina za ka je in ka ga sabon gate shi ne zai gini kaza nan, can ma zai gini kaza, nan ma zai gini kaza, nan ma zai gini kaza. Malam da ya mutu gaba ɗaya aka rusa tsari. Yau gidansa ma an yayyanka shi, gidan da yake kwana an yanka shi, an sai da gidan. Saka inna fi zalika la ibra. Ba kawai za mu ga wani ya zama kaza, wani ya zama kaza, ce to yanzu wani mataki kamata mu ɗauka. To shine matakin ba za mu yadda mu faro aiki ba sai ya zama taka haye. Kaga tsautsayin ni in fara tara kuɗin ba a fara aikin ba in mutu. Kaga in na mutu mushkilan ƙarshen ta a yi musu aika-aika, ba ni da tabbas. Ban san waɗanda suke zaune da ni ba, ina jin maganganu ga waɗanda suke zaune da ni marasa daɗi. Yasa ina jin tsoro. Amma lokacin da na gama shiri, na gama shiri, to shi kenan kawai abin da ya rage a ci gaba da gudanarwa. To sai in ce ku duba su. Ya fa wanda ke tare da ni in tabbatar da sun halaka. Sannan wanda suke ina tabbatar da gasan suna tafiya, suna tafiya kan halaka. Ana ce mu dogara da Allah, ai kayan Allah ne baka ce yi an san da wayan bai. To dole ne ana sa rana kallon bakin gatari. Mutanen nan yanzu ba mu da tabbas. Yanzu yanzu nan za ka tsara abun an ka biya ƙarasa can an canza shi. Su ana aiki wannan ce zan yi tsace ina cewa kaga aikin banza, maimakon kuɗin na yi wa mutane kaza gashi na an kima wasu kawai ana haƙe-haƙen banza. Ana kwaɓe-kwaɓe a gina wannan, a gina wannan. Ina ji ana faɗi cewa ce kawai a samu kuɗi ma da a dinga cika rami. Da tudu aka samu aka saya ai da ya fi. To ai kai in ka samu naka sai ka sai tudu. Shi wancan ramin ya gani ya faso gardin ramin ne. Da Allah ya tashi ba da kuɗin mai tunanin rami ne Allah ya ba kuɗin da za a yi aiki. Har rami na saya rami, bayan na saya rami wani ya ɗauki ramin ya sa shi a kasuwa. Ina raye ba. Ya ɗauki ramin ya sa shi a kasuwa, shi zai je ya samu tudu. Na ji labari, na ce a kai daga zangan ka cika rami a gyara ban takardu na. Na karɓo su, ya miƙo min. Ya zo ya ce shi ne nan gidan sama. Wanda na danka abun ya sa shi a kasuwa. Shi tudu yake so, ba zai zauna rami ba. To ba komai za a yi karku da mu bi iznillahi, ku roƙi Allah ya taimake ni. In cimma wani abu, wani kai wani matsayi, wani abu da nake cikin sa tukuna. In na kai wani can matsayin din zan faɗa muku insha Allah. Amma fa dole za a tona, kowa za a ajiye abin nan ba wanda ba sai wane sai wane kwalo kwalo in an yage takardar yau gobe a fito ta sabuwa. Amma ka tara 50,000 ɗin ka ajiye. A to kuma asibiti kun shirya? Gangare, gidan sama, kulliya, kana kulliya ne zaka ce insha Allah ka sa abin da za ki? Hmm? A banda layi cikin jama'a suke su umma ne. Karanta safe umma ne, ba ma son ƙungiyoyi kuma. Tunda ƙungiyoyi da ba su da komai layi mai suke da shi. Karatun safe mai suke da shi. Masallacin ne nasu. Sadaka su ne za su shigo cikin rinkin jama'a, su ne ‘yan 50,000 50 da za su kullo. Ba za ce daga layi masu karatun nahawu, masu karatun littattafai, masu a wannan ya zama ƙungiyoyi kuma. To saboda kanan wannan shine niyya. Raja bina siyaqu ila rabtil qulubi billahi wa naza'u thiqatiha amma siwahu. Wa qala ta'ala, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ainihin waƙa aya ta 146, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala Ainihin da dama wannan ka'ayyin kam ma'ana khabariya da dama min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna. Qatala ribbiyuna ma'ahu kenan. Ɗumbun jama'a suka yi faɗa kare addini a bayan shi. Kawai wannan da ya ce qatala mabniyu lil fa'ili. Kaga ne ribbiyuna kenan suka yi yaƙi. Wa quri'a qutila lil maf'uli. Wal fa'ilu aw na'ibul fa'ili damiruhu ma'ahu. Yani ay khabaru mubtada'uhu. Ribbiyuna ay rabbaniyuna, mana masana. Yanzu dai mu ɗauki magana a cire ƙa'idojin larabcin duka. Da dama ainihin me yake da suna ka ayyin kenan. Min nabiyin na annabi qatala, kaga hazan nabi ma'ahu ribbiyuna. Ribbiyuna suka yi faɗa tare da shi, ma'ana suka dafa. Za a yaƙi da masu tsarki ake yaƙi. Ba a yaƙi da matsor ba abin nan ba ko matsayi, da masu zuciya ake yaƙi. Kuɗinsa na cikin rayuwarsa, lokacinsa gaba ɗaya ya ɗauka ya bawa yaƙi. Ya kwana da yaƙin, ya tashi da yaƙin. Ribbiyuna ay rabbaniyuna, mutanen Allah. Ulama, masana addini tare da tarbiyya, ba ilimin zalla ba. Ay atqiya, ay abiduna li rabbihim, masu bautawa ubangijinsu. Domin in za ka yi ibada ko za ka yi aiki, ka nemi mai bautan Allah. Kada ka tarkata kwamatsayi, ba a cin nasara da su. Allah bai sa taimakonsa haɗe da kwamatsai. Wanda bai da manufa bi yake kawai yana jira a tsaya ita. Bi yake kullum ya yanke za a tsaya, yana tafiya, yana tafiya ba a tsaya ba, ya ci gaba da tafiya a ciki, yana jira a tsaya kama ne shi. Kaga akwai mutanen da suke magana, maganar su ba daɗi, sai dai Allah ma ya taimaka ba a gane fikin su cewa mu dai in ka tafi, in ka mutu tafiyan mu za mu yi, ba za mu iya ba. Kaga wannan ai ba tare da su ake. Na me idan na mutu sa kai dole a yi gaskiya. Ba wanda ya isa ya canza abin da ake kai. Dole ne a dawo tsarin da aka ɗauka, dole a ɗora shi. Ko da wayo mutum ya kawo canji, ko da dubara ya kawo canji, ku bi ta kansa. Aiki na Allah ne, dukiya ta Allah ce, kuma an tara wa addini, kuma sai an yi abin da aka ce za a yi. Ba maganan gudu, ka sa ido duk aikin da ake kana sa ido, kana ganin yadda ke tafiya, ana cewa na mutu to dole a ɗora wannan aikin. Ba shi ne aka samu ba ya sani ko Allah ya ba mu Abubakar. Man kana ya budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Kaga annabi Muhammadu ma tukuna. Da haka mai bautar garkawi garkawi ya mutu. Tsoho Allah ji kanka. Ba mu wuri. Ko ɗauki gawa ku haƙa rami ku binne. Da wa aka haɗa ku da aikace-aikacen nan? Idan da ana ba da 50,000, in na mutu 100,000 ne. Dole a ninka, tunda dai an yadda mutuwa haka ne. Yanzu za a koma 100,000. Ba mai mutuwa yana da gida. Yau da kanan dole a san yaya za a yi, kawai dukiya ce za ta ci gaba tafiya. Haka nan haka bayan Allah da su ake atqiya a ake addini da su. Amma guje ma ce ai ka gaya wa mai zuciya buki, ba mai kaddara ba. Mai zuciya shi za ka ga buki. A ya wasa igalo ya fi ƙarfin ka wannan. Ta wannan sai a waje. Za ka gani, amma ba mai kaddara ba. Don kana maganan addini ka ga mai zuciya nan ne za ka gani. Ba mai kaddara ba. Abiduna li rabbihim, masu da'a da ubangijinsu. Wakila jama'atu ribbiyuna ɗin nan ma'anan shi jama'atu zai zama ribbiyuna Rabbaniyuna, mutanen kirki masu ɗa'a ga Allah, masu taƙawa, masu gudun duniya. Zai kuma ɗaukan al'ummu ne da yawa. Warruba mansubun ila ribatu, wa hiya al-jama'atu al-mubalagha, jama'an da ta kai ƙololuwan yawa. To saboda kanan kaga biyu na da ma'ana guda biyu. Ma'ana na farko karatunmu na kawaki. Ha? Ban ji ba? Abiduna? Na ce karatunmu ya kamata kawaki. In baka san kawaki ban ka faɗi wanda yi ba. Kawakibu ba nan ne inda ka zauna ma'ana wannan magana tana ɗaukan ma'ana kaza ba, wannan na ma'ana kaza ba, aka wayi gari in ta ai na jin ma a tafsiri ne ma. Amma dai kawakibu na kan abun din. Shirga tana da ma dole sai da kaidi. Kawakibu ne. Yawa Abdulsalam ma ya manta. Wannan dukkin ta zo ga ta biyu ne, amma saboda kaza ta nuna kaza, saboda kare da kaza ta nuna kaza, a urfu ta nuna kaza, a menene ta nuna kaza, luganta kaza, wane ne ta kaza. To ka ga irin wannan ne ribbiyuna zai ɗauka malaman tarbiyya masu gudun duniya. Ribbiyuna zai ɗauka al'umma da yawa, jama'a. Kaga ba sai karo da juna ba, ballantana ce za a kila duk ta ɗauka. Suna da yawan kuma masana ne, masu takawa ne, ba kuma sai ba, wanda ba su da zuciyar addini. Suna cikin masu bautan Allah, amma su duniya suke yi. Ya za a samu, ya za a samu, in ma dai haka ne, ta aimu ma ya kamata mu samu. Warruba mansubun ila rubati, wa hiya aljama'atu lil mubalagha. Kathirun, masu yawa, jumu'un kathira, wannan ta zama qarina ribbiyuna din can kenan. Fama wahan, an kashe, an yi faɗa, an yi wane ne, ba sai rauni ba. Tunda faɗan ƙarshen faɗan aljanna kawai ake nema, kaga ba ran da zai ƙare. A yi sa kaga Amerika da Isra'ila za ku ji abin da suke jin tsoron mutanen nan masu yaƙi ba kan gado. Da zarar hauka su janna aljannan nan ta taso, to shi kenan za su zo a yi mutuwar gasko. Shi isa sun fi jin tsoron waɗanda suke yaƙi ba kan gado. Ba a tsara ba, ba a taro wuri guda ɗaya ba. Mutum ɗaya ma yana ya tashi zai shige su. Ya kashe na kashewa ya mutu. To haka, to irinsu ake nema a yaƙi. Fama wahanu, ai jaburu lima asabahu, ga abin da ya same su fi sabilillahi min aljirahi, na raunuka, wa qatali anbiya'ihim, da kashe musu annabawa, wa ashabihim. Don an kashe malami ba abun da aka yi. Abin da malamin ne yake koyarwa gashi nan a littafi. Bakar Gumi ya mutu, ga tafsirinsa. Ya mutu, dottijo, Allah ya ji kanka, Allah ya saka maka da alheri. Ka yi mana komai. Don ga a ilimin da kake da shi ka rubuta mana shi, muna karanta shi, kuma za mu ci gaba da bin sa daidai iyawanmu, daidai irin yadda muka fahimta. Sai dai mu ce Allah ya gafarta masa. Saboda haka nan ba magana in ya mutu muro ɗaya a kama ciwon kai, a kama wane ne, wannan ya buga kansa, wannan ya tafi menene, wannan daga nan bai sake samun lafiya ba, ina wa'innan ba mabiya ne ba. An ce an kama wani ka yanke jiki ka faɗi sharaf, kai an yi asara mabiyi. An yi asara. Ai sai kawai an ce an kama wani ka tsaya kawai kana zuba to bari mu gani. Haka dai ta tabbata sun kashe shi ko ina rayu. Idan ya dawo shi kenan ka san yadda za a yi. Idan aka zo muku da gawa, nan ma ka san abin da za a yi. Idan gawar ma bata ɗauku ba, shi kenan nan ma ka san abin yi. Ba an rasa tsoho ba, su ma suna da tsofaffi. Sai dai shi bai da ‘ya'ya tsohon, sai mai buga kai a bango, sai mai yanke jiki ya faɗi. Ta Allah wata rai da mabiya haka. Ai ka canza komai ko a jikinka kada ga alama.
Ko a jikinka magananka za ta fito, ta fito tiriyan tiriyan, kusan akwai sauran aiki. Shi ya mutu, aiki na nan. Shi ya mutu, manufa na nan. Ku fahimci manufan. Ko ba daɗe ko ba jima mutuwan za a yi. Kila tana ma kusa. To ba maganan canji, ba maganan a zo mana da wani mutum baya cikin mu kwata-kwata. Yau sai wai ba na dan sai ga wai an kawo wani mutum yana shiri huɗu ba. Wanda a Kaduna kaf shine in dai a malamai ne yana cikin number one makiyana. Number one. In ma baka san one ba, lamba ta ɗaya. Ran da mutane aka rantsar da su akan za su bi ni zan kawar da shi, a shi ya miƙe ya ce ban dace ba. Yau shi ne a masallaci. Ban taɓa ce masallaci na yau ga na yi sukutan baki. Ba masallacin da nake limanci. Aka gama, Allah ji kan limamin Tudun Wada, ya miƙe ya ce wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko ina bacci a gida algar kawai ce yana buƙata ta zan fito. In ya tura ni wallahi ko zan mutu zan shiga. In yayi kaza ko zan shiga. Aka gama rantse-rantse, limaman nan kaf suka rantse, shugaban malamai na wannan lokacin ya fito gaba ya rantse, amma shi a cikin jama'a ke cewa gaskiya na ɗani bai dace ba. Ban cancanci wannan mukamin ba. Kuma shi ne zo ya hau ina magana akan mimbari ma. Kai, an ci amana. Shi ashe ana tafiya ba a san ma me nake yi ba. Ha. Shi yanzu da wannan da na mutu shi kenan kuma zai dinga zuwa masallaci ina wa'azi. Kuma wa'azin da yi ɗin nan gabaki ɗaya sai da ya gama tsokanan gwamnati. Da zuwa kawai da ya tashi sai kama zagin gwamnati, ya kama zagin kaza, ya kama yin kaza, ya kama yin kaza. Kaga maganan da ake raɗe raɗe an rasa hujja cewa eh lalle dan Boko Haram ne. Maganganun da ina ma an ɗauka. Haba. Duk nan an rasa ‘ya'yana wanda za su zo su gaji ni sai wani mutum can. Ga ‘ya'ya kaman ƙasa. Yanzu ana shan ko wannan bakon da wannan rantan kwalin ya karatun ba. Za ka iya? Yawwa, ka kyauta. Sai kwanda ka zo ka tsaya, in za su watse su watse, ta duk wanda ya tashi. Sai kwanda haka. To, shi kenan ta wuce ai. Na yafe. Na yafe. Na yafe. Ina da ƴaƴa na halal. Cikin ƴaƴana yanzu a ƴaƴana na fara samun faro. Ƴaƴana wanda na ba da training. Lauyoyin na da san. Mutum mulki na ne sai abun da na ce masa. Ya ce ɗauko wani mutum. Maƙira. Raƙabul awwal. Ta bar magana ta wuce, sai dai ka a sake, amma dai na son in ga alamomi. Sai ba a san ma wanda nake tare da shi ba, ba a san wanda nake da'amawa ba, ba a san wanda zai iya zama yi abin da nake yi ba. Wa ba fasawa za a yi ba, ka fito ne da kanka. Magana zama ya ƙare. Tunda wanda muke gani yana tsalle-tsalle ya shiga nan ya fita nan muna kallon shi ya mutu, to yanzu in muka sake duk abin da ya kamata an kashe shi. Li aduwwihim. Fanajahu, kuma suka ci nasara, bi an ja'ahumun nasr bima sabaru. Wallahu yuhibbu sabirin. Allah na son mutane masu haƙuri. Turke ransu akan bin Allah wannan zallansa. Haƙuri akan cutuwa. Barin saɓon Allah. In ma akwai wanda yake abun nan, to daga ran na ya daina saɓon Allah. Ya abun nan Abu Mihjan bai ishe mu misali ba.
Abu mai mashayi ne na ƙarshe. An dai za a fita yaƙi ya shayi tatul ya fita ya dinga bala'i. Aka je to tun da ba za ka sha daina shan giya ba, ba za a je yaƙi da kai ba. Ka sa shi a sarƙa. Aka ajiye shi, aka bar wa mata oga. Tana kula da shi, ta ba shi abinci, ta ba shi menene, ya ga dakaru suna layi. Su wane sun fita, su wane sun ja sun ja, an ba su wane umarni, an ba su wane umarni, ya kama kuka. Yanzu ni fa, aka ce yana zauna nan. Tun da dai ba za ka daina shaye-shaye ba. To tun da a barikin aka tsare kusa da inda yake yaƙi, ya ji malam an fara arangama. Ƙarafa na karo da juna. Gariyo ya tadda gariyo. Wuta ta ƙyasto, kai. Ya kama ya miƙe zai fita, sarƙa ta dawo da shi baya. Ya fashe da kuka. Ya ce wa matar oga, alƙawalin Allah, ki sake ni, ki bani dokin shi. In na je na gama yaƙi, kafin su dawo, in na rayu zan dawo mai da kaina. In kuma na mutu shi kenan kin gaba ki da laifi. Ta dinga mata magiya kai, ƙarshe dai ta je ta kwance shi. Ai matan ma mata ne. Mutum yana irin wannan ama da baka tsoron shi. Yana zuwa kawai hau dokin godiya oga. Ya saki dokin nan mala ya shiga cikin yaƙin nan, sai aka ga wuri na wargajewa. Har na kaucewa. Yana juya aka ce kai, wannan mala'ika ne. Wannan ba mutum ba ne ba. Inda wancan karen na nan cikin mu zai mu ce shi ne irin faɗan shi yake yi. Tunda kakan gano irin faɗan mutum. Irin kaza ɗinsa yake yi. In ban da ba don wancan yana can ba, godiyar ma ta yi kama da godiya ta. A gama yaƙi aka neme shi aka rasa. Sai dama na gaya muku mala'ika ne. Ina yake? Ba gan shi ba. Aka dawo gida yana ba matarsa labari, wani mala'ika ya sauka. Dokinsa kamar doki, kamar godiyar nan. Faɗansa irin faɗan jakin can. Sai ta yi dariya ta ce ai shi ne. Shi na sake shi. Ya dame ni, ya hana ni sakat na sake shi. Ya dawo da wuri. Ga ya ce haka kake? To da barka ka je kai ta abun da kake. Daga yau ban ƙara ma bulala na shan giya, je kai ta sha kai da Allah. Sai ce ni kuma daga yau na tuba, ba zan ƙara kurɓa giya ba. Dama abun da na ɗauka in an je na je da shawo giya aka yi min bulala zunubin ya tafi. Dama ce aka ce wanda sha ya masa bulala, to an min kai shi ke da to yanzu ba mai min bulala, na yi wa kaina faɗa na daina sha har abada ba zan ƙara kurɓa giya ba. Wannan an yi mazaje. To wani lokaci idan abu ya kurɓe ya kwaɓe sa ga wani dalilin tubansa ya zo. Dama akwai wani wanda ke kallo shaiɗan ke zuga shi ga wani, ga wani na shaiɗan na zuga shi, to wani ya mutu. To amma dole dai abin da ya kafa ya ci gaba tafiya. Duk inda za a je a samu yadda za a tafiyar da abun, dole na zuwa tafiyar da abu. Amma wanda zai zauna sai tsayuwar irin malawar angon masu ko sadi ya kai ci kai sun yi asarar malami. Kai kaɗai rage buge teburin nan miki. Sai na tuna ina tarko. Da zan tashin kwatanta muku yadda ya kamata a yi. Sai kuma sai na tuna muna cikin sarƙa shi kamar wani ban sani. Ta dole ne a samu mutum mai harka, ba a samun roƙon da zai koma gefe zarau'i nan, zarau'i nan. Zuma ma kashe idan su suke. Sai kaga kana je me kake sai kana yi kawai ku samu sa takobi. Mai harka ake buƙata. Allah sarki zuwa. Mai nauyin jiki ma kashe shi ake. Su ne wa'inda ake tafiya da su, amma wannan ciwon ido. Hai. Mabiya ba su yi ba. So da kada wannan ba su ja da baya ba don an kashe annabinsu. Annabawa an kashe barkatai suna kan bakarsu sun ɗora. To ka duk malami ya mutu haka za a ɗora.
Kuma duk wanda ya kawo wani abu saba ce wannan abu da ka zo da shi ya saba. A dakatar da shi. Ga wani ya zo ya ce ba mu san shi ba. Ba mu san me ike aiki a ciki ba. Mu ba magana kawo mana malamin ƙasa ko malamin jiha ko malamin wani ya kayan mu na tare da mu. ‘Ya'yanmu suna shiga suna fita. Wa mastakanu ay khada'u li aduwwihim fa najahu bi an ja'ahum an-nasr bima sabaru. Wallahu yuhibbu as-sabirin. Sannan kuma duk mutumin da kaga ina son suna shugabanci shi ma ba bashi. Ya tarkata ya taro yan wayannan, ni na fi kowa kawo ɗalibai. In ma wani abu ne ni na cancanta ka kwashe ɗaliban. Muna son ɗaliban da suka zo don Allah. Amma ba wanda zai ce shi ya kawo wani, shi ya kawo Alhaji wani, Alhaji wani koma. Wanda ya zo saboda Allah to da shi za a tafi. Wanda ya kawo kansa domin Allah to za a tafi tare da shi. Amma in kana nufin ka kawo wani ka duk kwashe kayan ka. Duk wanda yake son suna yana neman ya zama kaza, yana son suna yana so ya zama kaza, yana son a naɗa shi kaza, kwata ko sannu ba a ce masa labarinsa ma ya mutu gaba ɗaya. Wallahu yuhibbu sabirin. Ay wallahu yuhibbu haula'i wa amsalihim min as-sabirin ala al-bala, masu haƙuri akan masifa, su jure su cije, ai anna Allah yuhibbuhum wa yusibuhum, yana ba su lada. Akwai naharu a ƙarshe ko wancan naharun na farko qira'atu ne. Abbas ne zai karanta da kaza, ya karanta da kaza, ya karanta da kaza, ya karanta da kaza. Mu dai gashi nan a rubuce. Amma na biyu ina ce ai wannan ayan akwai irinta mai fassara ta. Qala Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu yasta'inu bis sabr. Ya mummunai, ayyukan da yake gaban ku, ku nemi taimakon Allah. Kada ku nemi taimakon mutane, ku nemi taimakon Allah. Wanda izo Allah zai taimaka shi ne za a yi tare da shi, ba wanda zai zo to zai muku kaza, zai muku kaza, daga nan ya kawo hoton sai makala. Ina cire hotonka da abin da ka zo da shi. Saboda haka nan kawai ku nemi Allah taimako, ku ba da nakun nan ku roƙi Allah ya masa albarka. Amma na ba wancan wanda za su kawo ba. Ya ba da shi koma can gefe ce mu muka yi, a'a, gaba ɗaya muka yi kayan mu. ‘Yan ‘ya'yan nan da su aka yi, manyan nan da su aka yi, talakawan nan sun yi fito-fito, kowa ya ba da nashi. Shi isa ake so lokacin da aka ce a ba da kaza, kowa yunƙuri kawo nashi, ba mai ce nashi ne. Na al'umman manzon Allah ne. Lamari ba na manzon Allah ne, ba na community ba ne ba, kwata-kwata. Kaya na Allah ne, kaya na manzon Allah ne, kaya na addinin musulunci ne. Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabr. Daga nan fa wasabr. Haka ake tafiya jamban bi jambin, a dinga yawan nafila. Wannan ba sallar farilla ba ce. Nafila kafin, nafila baya, nafila ka shiga gida, nafila da daddare, nafila ka shiga ofis, ka yi alwala kawai, ka yi nafila, ka yi wane ne, a dinga yawan nafila, a dinga kirgawa. Tunda magabata na kirgawa. Imamu Ahmad nawa yake yin nafila? 300 ko? Bai fi ba? Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna. Saboda haka da 300 yake yi. To, kai ɗari nawa kake? Ai kaga shi tun daga karantarwa yana da haddan hadisi miliyon 1. Qur'ani ba a magana. Waƙe-waƙe da ya haddace ba a magana. Fikihun da ya haddace ba a magana. Zallan hadisi ke da miliyan 1. Yaushe ya zauna yake bin su, ina jin su kamar ruwa. Qur'ani ko zamanin sun haddace Qur'ani ma to bai kai. Kuma ma ya haddace, yara ƙanana ma sun haddace. Har mara hulan nan ina jin gaske kai, ka haddace ko? Ba ko na haddace ba.
Ai da ka shiga musaffa. Yanzu an kawo mana yadda za mu yi maganin makaryata. Duk ɗan hadda ku je ranar Asabar, a ranar Alhamis. Ibrahim, ko kana shaida ga yaro? To, duk wanda bai halatta ba, ai dama tarko muka yi. Maƙaryaci zai ta mana ƙarya cewa inda gaskiya ne zo shiga cikin su ga mahaddata ce. Ni ban haddace ba, ai kaga ban yi wurin wani ba. Sai dai in zagaya in ce in ka kaza da ce sanan ku assalamu alaikum. In an gama a sa ne du'a ban isan shiga cikin ku. Ba don mutum biyu ba da an gama ƙaryata. Mun sha ganin maƙaryata kafin mutum biyun nan su zo. Ainun guda ba don ainun nan guda biyu ba. Da an sha da mu. Da an mana ƙarya. Isa ma fa haddace. Feure. Ka san feure ko? Me feure? Ah, shi sai kasha bai sani ba. Da feure. Shiga mahaddata asirin su ya tonu. Na ce a gida a je a yi hadda. Tun daga nan ana yi a masallaci. Da aka tashi sai a raba Ƙur'ani a kanta. To ai ni ma zan iya shiga. In haka ne. In dai a raba Ƙur'ani ne ni ma a raba a bani zan iya karantawa. In an raba to a saurari na ɗaya ko zai kuskure. Wanda daga nan wannan ma ya tauka. Daga nan wannan ma ya kawo. A ga a fito tsakar gida cikin duhu. In ana buƙatar maganin sauro zan ba da. Ina da maganin sauro na musamman wanda in ka shafa nan nan shi ke da. Ba fa zan baka ba kai. Eh. Yana ma zuwa kuwa? Malam Ibrahim, kai kana zuwa ne har daga kana zuwa, kai baka ciki. Ko kan haddace irin wacce haddace, hadda takarda. In ba tsoro ba ka je ka tafi da shi rana ce ya shigo ciki. A yanzu ba wanda zai mana ƙaryan hadda. Ya yi hadda a Kano, ko ya yi hadda a Kaduna, ko ya yi hadda a Zaria, ko ya yi hadda a Kwato. Yan Kwato shigo ciki ga layi, in dai ka yi hadda bismillah. Ga su can mahaddatan, ka zo ku kwana tare. Su bani labari, ai malam ba kama shi ba, har ya gama. Ko bacci ka da shi, tashi tashi ton ɗinka ya zo, in ya kama sai ya yi zifi, ya yi zifi 10. Ana ya isa haka, ana ya isa kai riƙe lasifikan hannu biyu biyu ba da mata kwato da na fa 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 kuma daidai ke. Ƙarya ta ƙare. Ya alhaƙu. Amma ba haƙƙun ‘yan masallaci ba. ‘Yan masallacin suka ce baka ja alhaƙu abinci ne yau. Ya alhaƙu to ba ku yadda ba. Da gona ne ka je rana ta yi ƙarfe 1 ta yi ko 2 ana ja alhaƙu. Ha, akwai abin da suka gani. To da kalan ku nemi Allah taimako da haƙuri da sallah da sallah. Haƙuri akan wannan haƙurin ya tara haƙuri akan aiki, haƙuri akan ba da kuɗi, haƙuri akan menene ke da suna. Inna Allaha ma'as sabirin. Wannan aya tana cikin suratul Baqara, aya 153. Wa qala ta'ala wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Za mu jarraba ku da wani abu na tsoro. Arna za su dinga firgita ku, za mu wurgo da jifa, za mu tsotse iskar ƙasan duk ku mutu, za mu sake wani dafi ce sako shi. Ka daɗe baka sako shi ba, ku sako shi. Ku jeho abin da za ku jeho. In Allah ya sa muna da rabo sai ku jeho akan mu mai shahada. Wal ju'i da wani jarawa na yunwa saboda zunubai. A shuka ruwan ba zai zo da riba ya ɗauke da wuri. Ko irin wani ɗaukewa can ba wake ba raba, kaga wake ba zai yi ba. Wa naqasin min al amwali da asarar dukiyoyi, abun gidan ƴaƴan itatuwa ba za su yi ba.
Dabbobi ba za su aihu ba, ko a sallada wata annoba ta sata. Barayi su yawa. Wal anfusi, da rayuka, haka ma kawai a dinga mace-mace. Wasabarati, da asarar ƴaƴan. Wa bashir sabiri, kai albishiri wa masu haƙuri. Wani da ya je ya tadda rumfarsa ta ƙone, shi kuma ya kama ya daina zuwa makaranta. Don haka yi. Sai ga sallah yana bija da baya-baya. Ai yanzu ne lokaci, yanzu ce to kada biyu babu. Mun je mun nemo kuɗi, ga abin da ya faru, bari mu koma inda ba dama a sace shi. Addini ba dama a sace maka kayanka. A doke ka, a doke ka, a juya, yana nan a zuci. Alladhina idza asabatuhum musiba, wanda idan musiba ta faɗo musu, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu daga Allah. Wannan abu na inna muna salatin Allah yabonsu. Salatin mala'iku roƙa musu gafara. Salatin mutane du'a'i. Alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ula'ika humul muhtadun. Wannan su ne shiryayyu. Shine malamai suka ce dila biyu da ɗoriya. Dila biyu da ɗoriya. Idan kana da jaki ya kai jaki, Zamfara na wa'annan duk jabu ne, ba su san jakin ba. Idan aka sa aka yi iri, na manta sunan dami, a ɗora gero kan gero a abun nan, a ɗaure shi tam, a yi masa igiya guda biyu. A sake ɗora wancan ma a ɗaura shi a masa igiya guda biyu. Damin za a ɗauka sai a cike shi a kan damin, sai a zazzari manyan manya a ɗaura wancan soko soko, a cuccusa, a cuccusa, a cuccusa, ya kewaye, sai a ɗaure shi dam. Wannan ma ɗaure, kaga dogon dami. Nan ko biyu ne a ciki. Wannan ma a ɗaura shi haka, kaga in an harga sai a kawo wannan, a kawo wannan, a ɗaga sama ga igiyar hargi, in an sa sai a harga, sai a makala makala, sai ga sun zauna haka, sai a ɗauko wani ƙato a ɗora a kai. Shine dila biyu da ɗoriya. Kaga ulaika alaihim salawatun min rabbihim, ga rahama, kuma muhtaduna. Kaga uku. Haƙuri zai ba su abu uku. Farko dai Allah zai jinjina musu, zai yabe su a cikin mala'u wanda suka fi ɗaukaka. Na biyunsu kuma Allah zai musu irin wata kyauta ta rahama. Rahamar Allah wasi'a. Na huɗu, Allah zai sauka musu da taimako na shiriya. Domin in ba Allah ya shirya mutum ba, bai iya shiriwa da kansa. Ta saboda ka kaga dila biyu da ɗoriya. Qala ta'ala, wannan yana nan cikin suratul Baqara aya 155 zuwa 157. Falamma fasala Talutu. Kaga nan matsalan ta samu annaba da wa'annan annaba ba faɗi kowanne annabi ba, amma cikin namuzaji annabin da aka sani akwai Talutu. Abin da ya gudana ya gudana, an wulaƙanta Banu Isra'ila, an ci mutuncinsu, an kore su daga gidajensu, an kakkashe na kashewa, an musu menene, suka koma suka mirmiro. Suka nemi a ba su shugaba, ba za ku koma inda ba sai da shugaba. Aka roƙi annabin zamani ya roƙi Allah a naɗa shugaba, ba duk annabi ne yake zama shugaba ba. Aka ce to ga Dalutu. Aka yi ta ƙorafi a kan shi, ya za a aiko shi a gidan talakawa, ya kamata a aiko shi a gidan sarakuna, gidajen sarakuna. Ai wannan ɗan gidan talaka, gidansu ƙabila su majema ne, jima suke. Sannan ma gashi nan take Allah ya wadata gidan. Allah ya ba shi jiki, wasimu, ga ƙarfi ga lafiya. Sannan mala'iku suka zo suka nuna shi. Aka kawo masa gadon kayan shugabanci, aka washe a Ali Haruna da Musa, aka kawo musu tarkacen, aka zo aka ajiye a gidan shi. Shi ne fa ya fito aka zaɓi samari, aka zaɓi samari za a fita fama, a je a karya Jaluta. So lokacin da Jaluta ya fito bil junudi. Saboda kanan jawabin farko da aka yi musu, ba wai in za ku tafi yaƙi ba ko za ku je aiki ba, kowa zai yi abin da ya ga dama.
A'a, ba wani shafaffe da mai shi doka ba za ta shafe shi ba, shugaba kaɗai zai iya sarrafa jama'a. Ba ka ware abokinka, inda malaminka a cike ce malam sai fa ka yi haƙuri yau. Shiga jama'a. Za a dinga kiyayewa, za a baka ɗan wuri mai ɗan dama-dama. Amma da malami, da mai gidanka, da wani in babanka a ciki za ka yi masa ihu ya shiga cikin jama'a. Saboda aikin Allah yanzu ba kai ne ba. Shugaba ne, naɗi ne wanda ainihin aka naɗo ka daga inda aka naɗo ka. To saboda haka nan aka tashi aka tara jama'a ce to ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ka duba lokacin da wace kawai wanda ya haska wuta. Aka tafi tatal, tatal. Ai ba shugaban ana kwatantawa ne. Ana so ne kaga karatu ya zo sai a zo yanzu cikin karatu. Kaga yanzu ba za muna da buƙata wacce hanya za a bi a yi doka wanda ya kuskure kunna sai an daddabtar da shi Idris. To sai ya riƙe wannan kuma iyakacinsa kenan. Ai ta masa dariya. Ka sa masa suna za ka yi kuka. To haka. Lokacin da Talutu ya fito da runduna, qala inna Allaha mubtalikum. Irin jawabin nan. To jama'a gaba ɗaya. Shi yasa irin wannan jawabin ba zai ba ana jawabi kai ka tafi tsari. Biya wando. Ba maganan ka tafi za ka rataye kaya. Wanda daga baya inda aka raba kana iya roƙon oganku. Za ku je, za ka je wuri kaza. To shi ai ina da hankali. Ba zai ce ba haka ba. Tunda an aka ba shi dole zai sassauta duka dukan ku ba ku wuce imma ku bakwai wa imma ku 11. To saboda haka nan za ka iya roƙon shi, za ka je ka gyara abincinka, za ka je ka yi fitsari, za ka je ka yi kaza, shi za ka roƙa. Amma lokacin da ake magana, sai kawai. In ma ka sha kunu, kunu fitsari da zai yi sha wando. Da usulubi. In guda kake sake ta wando. Ka tsaya nan ba maganan ka ɗaga nan da nan. Babu magana mutum zai sha ruwa. Ba magana ni zan zagaya. Zagaya. To, ba taɓa ganin babu ko mafarkin haka. To, ka gani ina ma a ce malam kana nan a kusa da ni kana ƙarfafa min gwiwa. Mu samu koma kafa ɗan wani abu ɗan tushe. Da wannan da uzuri ce ba uzuri. Ko baka da lafiya ko? Sai dai an fara ka yanke jiki ka faɗi. In ka yanke jiki ka faɗi ya ce isa ka zo ka ɗauka. A ga Shafi'u. Shafi'u naka ya samu kai ma sai an ƙyale ƙarshen ta ce a bashi nan sai an gama. Sai an gama je to Shafi'u aiki ya fara samuwa. Ga wannan naka ne ba za ka ce ban da lafiya ba da kanka ka je ka koma inuwa ka bari in ka faɗi sai Shafi'u za ɗauka. Lokacin za ka je ka ɗauka ce ya faɗi. Abun nan in ya mutu kuma shi kenan a daddane a ajiye shi. Wannan magana ajiye abin da shi sai an gama ya tashi aiki. Muhammadu Sani ya tashi aiki. A san da gaske ake. Ga kuma da inda a wurinmu ne a gona, na ba da gona na fara binne mutane a wurin, ba fuloti. A bai kaɗan ba. Dun nan zai ɗauke mu fulotin nan. An je ma fulotin kaɗan ne, da an kira shi fuloti, gari guda ne. Masu hasada ne suka sa masa suna fuloti. Babu yanzu an cika su duka. Yanzu ya zama flat. Sannan in an binne mutane za a yi, ai tattali za a yi, an tashi za a yi kusa-kusa. A yi ta tarawa. Amma ni za a fara binnewa wurin. Fasada Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtalikum. Allah zai jarabce ku bi nahari. Za a samu rafi. Ya za ka yi da ‘yan taurin kai? Marasa ji, marasa mutunci. Shi yana jin kishi sai ya ɗiba. Za ka ce to Allah zai jarabce ku, wannan rafi jarrabawa ce. Wa man shariba minhu, wanda ya sha daga wannan ruwa, Falaysa minni. Ya saba min. Dole ana buƙatar da'a, ta'atan amya. Tunda shugaban amintacce ne, ka bi shi kawai, ba tambaya ba menene. In an gama ka tambaya an dawo gida. Me yasa aka yi kaza? Me yasa na tashi zan yi kaza aka hana ni? Ba a can za ka yi tambaya ba, bi kawai ka tambaya daga baya in an dawo gida. Eh? Wuri ke samu. Eh? To, ba shugaban ba ne ba to. Dole wannan shine har dai shugaban ya ce ba ai an gama. Ta ina son ka kusa kusa. Falaisa minni. Wa man lam yata'amhu, wanda ko bai ɗanɗana ba, mai discipline, mai tarbiyya, fa innahu minni. Illa man iktarafa gurfa. An yi izini sai wanda ya ɗebi tafi ɗaya, gurfa biye da duk kishin da kake ji ba ka gani yar kwalba ce yake tare da ita ko wata yar karamar roba, sai ya wuni yana sha, sai kwana kaza da ita. In ka fito da ita kulli shi kenan. Amma kai ka sha fiye wata 5, ka yi wanka da wani, kai ka sha 10 ma ai. To aikin ka ba zai biya ruwan da ka sha ba. Saboda kaɗan kaɗan za a zuƙa. Idan kuka ɗauko nan gaba za mu san yadda aka ɗauko a majamu'a ku bakwai sai a ba ku fiye wata ɗaya. Wannan ya zuƙa, wannan ya zuƙa. Za ku fi aiki. Kaga yanzu ba zaman lafiya a wurin nan, in ba mun gama aikin nan ba, ba za mu je mu sha ruwa ba. Wannan fitinan kaɗai ta ishe mu a sai mu tsaya mu yi aikin nan mu gama shi. Mun farin wata ya bullo ce in a shiga farin wata ce a'a ba za a yi mai kyau ba, alƙawalin Allah za mu yi mai kyau. Idan da safe aka je aka ga mun yi na ƙasa to ai mana hukunci. Gurfatan biye da. Amma da suka tashi su ma irin mu fashari gobe suna zuwa suka garafi sai suka sha. Kawai ai shugaba bai gani ba. Suka kokwada. Illa qalilan minhum, sai yan kaɗan suka bi doka. Kuma yasa qalilan ma yu'minu. Falamma jawazahu, da aka tsallake rafi sun riga sun shawo, huwa walladina amanu ma'ahu. Qalu la taqata lana al-yawma bi yadda suka kasa bin doka, haka Allah ya cire musu abin nan zuciya. Taimakon Allah na tabbatar da su, ana sabbit a kadama na su gaba ke da gaba da kawai suna shiri gudu aka yi mu gida. Su ne masu ci a mota. Ana rijalullahi a motsa. Mazaje rana ta yi a motsa. Ina a mota. Kai, wanda ya ce a mota ya kamata a hukunta shi. Ba mazaje a motsa, a ci gaba da tsintar wake. Saboda haka nan wa'yancan da suka sha ruwa suka abuna sai suka wuce la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudi. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullah. Wa'inda suka tabbatar za su sadu da Allah. Kuma an koma gidan Allah na nan. Allah ya ga daga inda suka dawo suka ce kai. Yace kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathira. Da dama 'yan jama'a kaɗan suka murƙushe jama'a da yawa. Muna da Badar. Zaɓi abin da ya auku. Mu a aikace bi idinillahi. Tunda su wa'ancan lokacin ba su da Badar. Illa iyakace suna magana ne da irin magana yaran su, ba kamar mu inda komai mun samu misali. Wallahu ma'as sabirin. Taimakon Allah na tare da waɗanda suka tsike, suka yi haƙuri. Walamma barazu li Jaluta, lokacin da aka yi mubarasa, aka yanta, wannan suka yi jeri, nan suka yi jeri, aka fuskanci juna. Jaluta ya fito ya kaɗa makami, ya kaɗa makami, yake cewa kada ku wahalar da kanku, ku fito mana ɗa, ku ga yadda za mu dinga mutsutsuke ku.
Qalu rabbana afrigh alaina sabra. Suka ce ya Rab, ka zazzago mana, ka tuttulo mana haƙuri. Da wannan haƙurin da yawa muke neman sa. Wa thabbit aqdamana. Ka tabbatar mana da ƙafafuwanmu, ba maganan ja da baya sai dai shiga ciki. Wansurna alal qawmil kafirin. Malam fa hazamuhum, suka fasa su Jalutan kuwa bi idhnillah. Wa qatala Dawudu Jalut. An riƙe wannan Dawudu ne ya kwantar da Jaluta. Dawudu alaihi salatu wassalam yana cikin sojojin Ɗalutu. Tuntuni sojoji ke ba da gudunmawa ga addinin Musulunci. Ba za mu manta gudunmawar da soja ya ba da wa sunna a Najeriya ba. Ya dai mara mutunci, amma duk mai mutunci ya san soja na ya aiki. Don ya yi abin da sauran ba su iya yi ba. Tun da ya mutu abubuwa suka fara haka haka. Inda yana nan kidnapping ɗin nan bai sai hana shi wa'azi ba. Haina. Zai faɗi ko dai a ba shi tsaro ko ya tsaro. Duk tafiya da ake dole a san yadda za a yi a san da wuri a ciki. Duk da ƙasar ce haka, su ke da daman yin magana ko ina. Da su kai kuka dole a ji. To haka. Duk daga nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa Jaluta, Dawudu mulki. Wal hikima, da hikima, wa annabta, wa allamahu mimma yasha. Ga sana'a, ga ƙira, sarrafa ƙarfe, ga karatu, ga bautan Allah. Ku duba fa, in ya zo bautan Allah ba sojan kawai yake yi ba, ba yaƙin kawai yake ba, in ya zo ina fara tasbihi har duwatsu suna tasbihi tare da shi. In ya fara tasbihi duwatsu na amsa, za ga dabbobi na gangarowa, sai ga zaki ya zo ya tsaya, sai ga damusa ta zo ta tsaya, sai ga wane ne ya zo ya tsaya, ana sauraron shi. Ana ba da labari har gobe ke. Rana in an je aljanna za a kira Dawudu, an ce Dawudu ka iya tasbihi da Allah, Allah, ya Allah, yi mana tasbihi mu ji. Ko ai za ka zo ka ji wannan tasbihi. Ko baban ka ko da baka iya tambaya ban aka yi tambaya za ka ce eh, maganan nan Allah da wannan ishe ɗin nan Dawudu ya zo ya tasbihi, muna son mu ji tasbihinsa. Amin ya Allah. Allah ka sa muna daga cikin 'yan aljanna. In an shiga aljanna za mu ji. Sai dai mushkilan ba mu shiga ba, mu tsaya mu tsare ko don wannan tasbihin da sauransu, mu tsaya mu tsare ayyuka. A ce Dawudu zo ka yi masa tasbihi. Ina Allah, ai murya ta tafi. Allah nan a gabanka ne. Yace a ina, ai an ƙara ma murya.
An sake mata zaki, an saita ta, an yi menene, zo kai tasbihi. Hancin in ya fara tasbihi, wasu ma'aikatan mala'iku ma sai sun shiga. Ma'aikata kansu sai sun rasa inda za su kansu koma kallo. Su koma saurare. Balle kuma ɗan adam. Mala aljanna na akwai wani abu. Dawud ya mutu da ya dai aiki. Ba kaga ba masu mulki. Bayan Ɗalutu ya mutu, shi kuma Dawudu ya ɗauka. Gashi dama soja ne, gashi annabi ne, gashi ma'ana injiniya ne na ƙarafa. Maƙeri ne bi ma'anar kalima, me ake ce masa ne ba ɓangaren ƙila? Wancan su ce consultant, wancan su ce masa menene, wannan su ce masa waye. Injiniya ko babban. To haka. Wa qala Allah ta'ala wa ati'u Allah wa rasulahu. Ku yi ɗa'a ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzon Allah. Duk abun da fa babu ɗa'a, abun nan fa ba zai kirki ba. Yau za ka ce wa ƙarshen ba mai da hamma ɗan ka ce masa, wance ya kamata, ba ko ya kamata, ina son yau a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a dafa kaza, a dafa kaza, ce a to ai kaza ɗin ya kusa ƙarewa, kuma in an dafa shi bai da yawa zai ƙare, ya kamata kaza za a yi. Abu da duk za ka ce mata kashe ta gyara, ta kawo gyara. Yau ai kunun gero, ai kokunan na gero kaza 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 kaza, muna son mu sha gero, na ce a akwai sauran gasara na masara, saboda haka nan kaga shi wannan zubar da shi za a yi. Tattali ya taso, kuma ba tattali ne ba kawai don a saba ma. Yaran nan ya kamata a tashe su yanzu kafin su yi wanka, za a yi kaza, za a yi kaza, ce a to yanzu an ta ka bari mana sai an ɗan jima haka su ɗan daɗa bacci, saboda an sun tashi sun tashi kenan. Get komai ka faɗi in dai dole sai an kawo gyaran shi. To ko bai isa ba a gyara ba a gama yanzu abin nan yanzu ba, ya kamata a a'a in an jima yanzu kaga an ɗora shi zai sau zai ƙare da wuri, lokacin ba a tashi ba, lokacin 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 duk abin da zaka faɗi sai an kawo gyara. Ba takka tukuna ya ɗaliban ka. Duk abin da zaka faɗi sai sun kawo gyara. Kuma sai ka ga shaiɗan ya sa ba sa son duk abin da ka faɗi. Duk abin da ka faɗi sai su ji shi wani wata masifa ce, wata bala'i ce. Sadaka da su a canza shi. In ka ba su dama su canza. Ko yi mursi su yi. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasula wa la tanaza'u. Kada ku yi gaddama da juna, a yi kaza, a yi kaza, ce a magana ka ita ce magana, faɗi yadda za a yi. To ina neman shawara, to shi kada a ba shi shawara. In ya gama jin shawara ce to yanzu ga yadda za a ga yadda za a to kowa ya bar nashi a yi wannan. In ko dama yana da kayan shi kawai a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ana iya tambayan shi, shin wannan magana da ka faɗi tsari ne daga Allah ko gwaninta ce? Ce a'a gwaninta ce, ce to ba gwaninta ba ce ba wannan. Ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Sai ka dawo ka bi nasu. In ko tsarin Allah ne to ba canji. Zartar da shi kawai.
Sai dai shugaba ya magana.
Eh?
Ya yi magana.
Eh.
Sai dan ya nemi
Sai dai ya nemi shawara. Amma yanzu yana muku magana umarni ne. Wanda ya kawo gyara ɗan tawaye ne. Kuma abun ku zai albarka. Ga yadda ya ce a yi wannan abu, ga yadda ya ce a yi wannan abu, kawai ku bi haka. Ku nemi yadda zai yi kyau kawai. Umarni ne. Ana iya tambayar yaya to wannan menene kaza. Ai galibanin shugaba kafin a ce ya yi magana sai ya nemi shawarar duk wanda zai nemi shawararsa a duniya. Ina tuna tsarin asibitin nan, ina jin babu wani asibiti a garin nan na tsada ko na menene a jihar Kaduna sai da Alhaji Ali shiga asibiti. Wannan sanjarar ɗin nan ya shiga ciki, ya duba dukkan wani abu nasu da yake sanjarar na ba wanda bai duba ba. Ya je shika. Duk wani wanda za a yi magana da shi wanda yake ya kai abin na ba wanda bai magana da shi ba. Aka samu wani likita ɗaya ne ma ya bashi haɗin kai mai kyau, ɗan Bauchi. Fulan ɗin kansa ya karɓa, Ya zagaya, ya samu likitoci, dukkan abin da ka sani yadda ya tsara asibiti nan, babu wani gyara da za a kawo. To ma wanne gyara za ka yi? Ba ma layinka ba ne ba. Ba layinka ne ba. Iyakaci ka zauna ka nemi tabbatar da abin da aka zana. Sannan aka gama, aka sake nemo consultants ɗin wane ne wane ne, suka zo suka zauna suka duba, a nan ne ma suka gasa min magana. Na shanye. Na gaya Allah cewa Alhaji, to shi kenan, ku je ku yi. Ya ce a'a, na gaya maka ne, ba wani abu da zan ɓoye maka wanda aka faɗi. Amma muna nan yadda abin zai tafi. Suka ce duk tsarin da aka tsara ya yi 100%, amma kada ku bar kuɗinku su shiga cikin hannun malaman nan. Duk wani maganan harkar kuɗi ko ƙanƙame shi a hannunku, kada ku bar malaman nan. Na yi dariya, na ce to waye tara muku kuɗi? Shi wannan ɗan ƙauye malami shi tara muku kuɗi. Shi sai fili, shi ne sai kaza, shi ne kirawo ku, shi ne yi kaza, shi ne yi kaza. To amma tun da ke haka ne, tun daga ka ku je ku ci gaba da ka a sake kawo min mamaki, ku je ku yi kayan ku. Sai ce a'a, na ce a'a Alhaji, tun da kana ciki ba matsala. Ba dama muskilan su gani na ce kaza ma na ce kaza, sai ku zo ka tambaye ni ma wani abin akwai abin tambaya, amma ku je ku ci gaba da yi, saboda in kuɗi suka shigo hannu na cinyewa za mu, ba mu iya komai ba sai mu ci. Na je ba komai. Wannan magana na daɗe na faɗin ta, na gaya masa ce malam an ce ka yi haƙuri. Na ce ai maganan haƙuri ce, ai na ba don na yi haƙuri ba ai da na tada bore. Duk abin da za ku je ku yi, na cire hannuna a ciki. Suka tafi, suka tafi, tafiya sai tafiya, suka ce to sai a zo a nema musu taimako. Na ce sam, wannan kan ba ku ku je ku yi, ku nemo kuɗin ku da kanku. Ba zai yiwu ba. Aka sake zuwa da wasu 'yan arewa consultants masu kishin musulunci na arewa, su ma suka zo suka duba asibitin, har suka kawo wani ma'aikaci daga jihar Jigawa. Aka dawo aka yi duk abin da za a yi. Aka zauna aka ce suka yi rubutu, sun yi wata 3 suna tsarawa. Aka zo aka zama ni, to malam ya kake gani? Ashe duk wai wannan maganan kuɗi kar su shiga hannuna. Aka gama tsara, to yanzu an shirya ga management, ga menene, ga wacce tsiya, aka gama tsarawa. Sai na ce masa kun ga ni aiki na karatu. Asibiti dai na kafa muku shi. Na samo kuɗi an sai fili, an yi kaza, an yi kaza, duk abin da ake nema an yi, yanzu ni ba ruwana da harkan ku, ku je ku yi harkan ku, na san da waccan magana. Ba sai ɗaya kalli ɗaya ba ta haka. Suka kalli juna suka ce alhamdulillah. Dama matsalar da ta rage kenan. Malam ya ba da goyon baya 100%. Na ce na ba da. Ku tashi ku tafi. Allah ya ba da sa, ina muku ma du'a'i. Allah ya yi muku albarka. Abin da za ku je Allah ya taimake ku. Hawa wala suka tafi sun watse. Da wata manufa ne duk abin da ke ciki a bashi. Kai, na tsaune bai ga gari ba. Duk wani abu da ka sani na tsari na menene abin nan, ɗan talukin nan, malam haka za ka same shi da daddare a gidan shi ƙarfe 3 na dare ya yi haka. Idon sa biyu kawai yana tunani. Wata rana daga ya ɗauko mota. Nan wurin da nake faɗi, idan akwai gini da ya ɗauka daga lokacin ba sai nan ba, amma a wurinsa akwai gini da zai tashi daga nan sama, akwai wurin buga har da banki ya tsara. Sai dai ba a samu fitar da tsarin aikace ba, amma a irin ƙaramin tsarin nan har da banki an tsara akwai a nan. To ni aka mutuwa aljali, ni aka mutuwa. Ko kuma musulunci aka yi mutuwa. Irinsu ne yake ce kai an samu na ƙasa. An samu ɓaraka. Ma'aikaci ya mutu. Allah ya ji kansa. Wa ati'u Allah wa rasulahu. Wa la tanaza'u munaza'a fatafshalu. Za ku sace, za ku sakwarkwace, za ku kwankwance, himmar ku za ta kwankwance. Wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku ya tafi. Wasbiru, ku yi haƙuri akan abin da ke gudanawa, ku riƙe wannan abin da ke ganin sa lakula ko zai ci nasara. Inna Allaha ma'as sabirin. Shike.
Shi wannan sabar mutum ya haƙuri ne zuba ido ko?
Ya zuba ido a yi aiki da shi.
Ko da ya ma daɗi ko bai daɗi ba, sai a ci gaba da yi da daɗi babu daɗi, wannan abin da aka faro sai ya ci nasara. Duk abu da za in an ce yanzu da ranka ne zan wannan abu zai targace, to shi kenan ni na sallama, a wurga ni ciki. Abun ya ci nasara kawai. Ko rayuwanka aka ce ita ce, to ballantana ma ba ma cire ta za a yi ba, kai za ka iya yin wannan abu, to kama. Ka rufe ido, ba sani ba sabo, ba ɗaga wani mahaluki kafa akan tsarin da aka tsara. Yadda aka tsara sai an yi shi. To shi ne. Ko misal, ai kamar zuba kankare, ana zuba kankare wani wuri ya fashe, ce ai a banza, ai sai an gyara shi, a zubar da sauran, a je a sake bugawa, a sake menene, a kwaɓa ƙasa, sake zubawa, sai ya ji ƙarshe. A yi haƙuri da gajiya, a yi haƙuri da asarar siminti, a yi haƙuri da asarar rodi, a ɗora sai an yi. In ma bashi a ci bashi. Wannan abin da aka taso a gaba sai an ci nasara a kan shi. Ba ina fa za ka kallo, a ci nasara kawai. Kana ga an mutu an janye gawa an ɗora, balle kuɗi. Ko mutuwan aka yi wani faɗo abin da ya je mutu, sai a haƙe haƙe a cire shi a je shi gefe guda ɗora. Sai wannan sai da safe. Da magariba ne ba za a ce wani Igala ya mutu ba. Za a tsaya. Ko Abdulsalam ya ɗauke shi gefe guda a ji. Sai dai saboda muna jin tsoron kada jama'a yanzu ba mai karɓi ba. Ina ce amma ba naka ba ma ba a ma gaya mutane kankar ya rushe ya rufe Igala. Yanzu ya mutu, za a je shi gefe guda kawai. A je a sake bugawa a zuba wannan kankaren a gama, daga nan a dawo ina lufafa. A je a yi masa wanka. Da safe a je a yi masa sallah. Mu je mu binne shi muna koke-koken mu. In ka je gida ka faɗi, yanzu fa kana cikin wani system. Yanzu ka dubi wancan mutum 70 da aka kashe. Me kake tsammani yau da za a kashe mutum 70 a nan? Ai ƙarshen tafiyar ta tsaya kenan. Eh? Bakwai. Akwai lokacin da aka yi faɗin shari'a, wani yaro yana Kogi, yana karantarwa. Uwarsa ta taso za ta zo wuri na, sai a dawo mata da ɗanta. Baban ya hana. Kai, baban fa ya zo ya samu Malam Adam mai littafi, to fa wance tana nan fa tana so sai ta je wajen malam an dawo da wani. Ka gaya malam in dai da yadda za a yi a dawo da shi. Na ce, oh, inda yake lafiya da yake za a iya dawo da shi. Shi ɗan ya ce zai zaman shi ba maganan duk abin da ake yi shi a mamanka tana son ganin ka, tana nan ta tada bore. Ba san mushkilan da za a yi ko kana raye ko ka mutu, ka zo ta ganka, da ka baro su. To yanzu wannan da ya mutu, ya zan yi? Ai tun da daga lokacin na rage turawa. Da na duba ina fa gaba ɗaya mutum sa ƙurra'u. Sai dai amma ka kalle su, ‘yan masallaci ne na halal. Tunda nan suke gidajensu ana tsamman suna masallaci, masallaci ana tsamman suna gida, ashe suna can suna ta tirenin kawai. Suna ta karatun Ƙur'ani, suna karantarwa, suna duba yadda za a riƙe wurin. Kaga za su je su yi ƙodago, su sayo abinci a dinga ba baƙi. Baƙi sai su zaka wata attajirai da suke kawo kuɗi. Nan kuma wasu attajirai ne ba, 'yan mazauna masallaci ne suke zuwa sabon daɗaɗɗu a zama. Wanda ake ce musu daɗaɗɗu su ne za su je su ɗan yi aiki. Mai yankan farce ya yanke farce in yanzu ne, mai wanke takalmi wanke. Dan abin da aka ɗan samu shi kenan. Bayan sun ci aure su dafa abinci su ce barkan ku da zuwa, barkan daga ina, daga Birnin Gwari ko, to bismillah ga abinci ku yi haƙuri fa. Dan Birnin Gwari shi ke kallo na can ku. To haka za a yi. Abin da suke kenan, haka nan aka bi aka riƙe jama'a har ta kai aka kai inda aka kai ɗin. Shi yasa za a ce ba mu shirya ba, yasa aka ɗauko wancan tarihi. Me ma sunan huɗu? A sarwa galiya. Kaga ai sarwa ce al'umma. Galiya. Ka duba inda aka asara mutum 70, fa mastakanu wa ma wahanu wa lam yahanu. Kawai ci gaba akai illa abu nabi ya abin ya dami annabi. Yayi kunuti, yayi kunuti, amma an ɗora matasa ba su fasa shiga ba sai da aka ci nasara. To ana ba ana musulunci irin wayannan matasa ake nema. Ku gaya wa iyayenku yanzu fa kai mun shiga wani system.
Amma gashi, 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 gashi ba a ɓoye yake ba. Ya kamata musulmai sun san addinin musulunci. In ba a samu irin waɗannan ba, ba za fa yi wannan addini ba. Addini ba bautan mata ne ba. Hidiman ‘ya'ya shine addinin ba. La, hidiman addini. Wa ma khuliqna nahnu insu wal jin illa linuti Allah azza wa jalla wa nuwahhidahu fi ta'a wa nusa'idu dinahu wa nansuruhu wa nu'izzahu wa nu'alijahu. Dole sai mun yaka mun ba da rayuwar mu. Har yanzu ban ba da su ma'ana musulunci ma ka ba da kanka. To amma har yanzu dai ba mu ba da ba, mun san ba mu fahimci me ake ciki ba. Da yasa kullum, ya Allah, kakka jarabce mu. Kada wani ya bata. Allah, na ji daɗi. Sauran wayanda suka zo, wanda suka jefa kansu ne. Mutum ɗaya ne wanda shi abun dole ta kama shi, shi ma ko ya riga ya sallama. Wancan kuma ‘yan ganganci suka zo suka biyo. Su ba dole a tafi tare da su. Don haka na kaga wannan Allah ta wuce, ya Allah kakka jarabce mu jarraba. Sannu, na so in maka ta'aziyyan ɗanka. Akwai ƙaninsa ma zan kawo, in Allah ya yarda ɗana sai ya yi karatu a makarantar nan. To kaga aka samu irin wannan, ai lafiya lafiya. Ya kasa haƙuri, ai kaga da ya kamata in bari in gama karatu in keɓe shi, in masa wasu kalmomi da zai ƙarfafa mace, oh, shi a cikin mutane ce ma nan ba komai. Kwanansa ya ƙare. In Allah ya yarda ƙaninsa zai zo. Bari ya daɗa wayo. Sai ya yi karatu a makarantar nan. To bi ka hankali, hankali, a wayan musu da kai ce kai komai fa zai iya aukuwa. Zan iya tafiya kasuwa in mutu a kasuwa. Wa za ku kama? Zan tafi aikin gwamnati in mutu a can wurin aikin gwamnatin, wa za ku kama? To yanzu na tafi ne aikin musulunci, in na mutu a can shi ma haka. Ta wani da kan kwana na ya ƙare. Ai kaga mutum ya tafi kasuwa ya mutu sai dai masa jeje. Ashe yanzu mai aro mai ƙoƙari ya tafi kasuwa neman kuɗi yanzu ya mutu kai, amma fa Allah ji kansa shi kenan. Amma ya aka yi aka haka? To shi kaɗai ya mutu? Ko shi kaɗai aka tura? To wa ya kashe shi tukuna? To menene kawai mu dai ba za mu ƙyale ba, a je a nemo lauyoyi, amma kasuwa kotu. Sai an je yadda aka yi. Amma wanda ya mutu a kasuwa ba a neman yadda aka yi. Wanda ya je ofis ya mutu a ofis ba a neman yadda aka yi. Sai a ce wannan Allah ne ya kaddaro, amma addini ba Allah ne ya kaddaro ba. Sakaci ne. Sai isa ku wanda suka kuke riƙe da makarantu, ku yi kaffa kaffa, kullum rayuwar yaran nan ita ce a gaban ku. Ku yi kaffa kaffa da aiki da ake, ku yi kaffa kaffa da me ake, ko me ake motsi, ku tabbatar da yaran nan yanzu sun zo akan idon ku, sun fita akan idon ku. Kun tabbatar da babu mutum ɗaya da ya rage yanzu sun tashi gaba ɗaya, sannan a rufe wurin a kore su. Don kada wani abu ya je ya faɗo a wani. Ka duba Malam Musa inda yake aiki. Ga inda yake aiki nan da gini ya faɗo wa yara suka, wani yaro ya mutu. Malam sai da aka nemi a tada maganar din. An ce da ba komai, aka ce a ina. To yanzu abin da za a yi ma dai a ƙarshe ma abin da aka so yanzu duk yaran gidan za a kawo su ya karantar da su kyauta. Saboda haka nan tun da ɗaya ya mutu, kuma ba shi kashe shi ba, ba aiki ya sa shi ba, yaro ne a kusa gini gini ya faɗo masa. Yasa ana gini ku sa ido. Kwale-kwale nan da ke duk ran da aka ce za a yi aiki a makarantar ka to sa ido. Ka tabbatar da yaran nan ɗaya bai shiga ciki ba. Yanzu inda kuke race duk yadda ake abin nan za ka yaro put ya shiga ciki, to a koro shi. A sa ido ba ka da lafiya lafiya sai an tashi ka tabbatar da kowanne ya fita, kowa ya fita. To shikenan za ka iya baro makarantar. Amma kai ba ka baro makaranta ka kuma dole ka je kafin. Duk yaron da zai zo ya zo a kan idonka. Don ka ije ya shiga wani matsatsi, dole ya shiga cikin matsayi ko wani rodi ko wani menene ije ya same shi. Sannan kuma mu ci gaba da roƙon Allah, ina taya ku roƙon Allah. Allahumma rabbi salli. Ka ci gaba da roƙon Allah na musamman kada wani abu ya auku. Kuma sauran ƴan uwa ma su roƙa muku Allah.
A taya ku roƙon Allah, Allah ya kuɓutar da ku wani abu kai ya auku a irin wannan haɗarin da ake cikinsa. Shikenan, ina ne wurin ma ne? An gama shi. Inna Allah ko yuhibbu wa yuhibbu wannan shi. Sai dai aya ta 147. Wa ma kana qaulahu. Abun nan da ya same su, wannan hatsarin Ibrahimu, abin da ya sami na wannan hatsarin da menene duka sun dangana sun sakar wa Allah. Yadda ka san mutum ya je kasuwa ya mutu, to al'umma sun yadda ya mutu akan ka'ida. Amma ya je wajen addini ya mutu, a to ya aka ya mutu? Saboda addini ne. Wa ma kana qaulahum, ba wani abu ne magana su ba inda qatali nabiyihim da aka kashe musu annabi. Ba wai za su ce bari mu fita mu ma yanzu ba mu tashi mu kuma kowa sai ku tafi ina. Bayan haske ya zo kun karɓa. Ai dole ku taya wannan annabin aiki, daga cikin haƙƙi ku taya shi wannan addinin da ya zo da shi ya watsu. Yanzu ku ne manzonnin manzo, manzonnin manzo. Ma sabatihim, tare da tsayawansu, wa sabarihim, illa an qalu rabbana afriga ko rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta masa wuce iyaka da muka yi. Don wannan abun da ya same mu mun wuce iyaka ne. In kuka ga masifa ta same ku, ta kai wani ya mutu, kila ma shugaban ya mutu, zunubai ne. Zunubai ne suka bin katutu. Na je na nemi jefa ku hatsari, na wurga Hamisu. Su kuma yanzu suka je suka biyo ni. Zunubai ne. Zunubai ne. Na saba wa Allah. Sai dai ban san ina ne ba. Ko kuma na sani na rufe. Na saba wa Allah. Ko tuntuni ma na je na saba wa Allah tun ina yaro, ko tun ina Garko, ko ina to ko lokacin da tafi garuruwan da na je na cuci wani a wajen. Na ci amanan wani a wajen ɗin. Ya sa abin ya biyo ni ya faɗa min yanzu. Sai dai fata Allah sa shi kenan. Kuma ku taya ni neman gafara wa Ubangiji abin da na yi masa. Kuma ku taya ni du'a'i Allah ya nuna min gaskiya in samu in bi ta, Allah ya nuna min kurakurai na in gyara. Amma wannan abu bai faru ba haka kawai, Allah na sabawa.
Wannan abin da yake faruwa yanzu bayan saɓi Allah. Yana faruwa ne sanadiyyar aikata abin da shugabanni ko kuma mabiya.
Kowanne mabiya na jawo shugaba, shugaba na jawo mabiya, ko su haɗu duka. Ai kaga yanzu annabi ba wasu ne suka saba umarninsa ba, aka waye gari shi ma abin sai da ya shafe shi, sai da jinya na watanni. Ai kana ganin zunubi, kana ganin abin da bai ma daidai ba, to kai ne. Ko faɗa ku da matarka. Ko ita ta taso ta shirya ma dukkan komai abin da za ka yi godiya, kai menene ta yi ma dukkan komai ka ta gwasale ta a kaurai ba da faɗa. To, ki san kin saba wa Allah ne, shi isa Allah ya haɗo shi da ke. Ya taso miki shi kuma lokacin nan an gama ɓata masa, tsakaninsa da Allah an ɓata masa. Don haka nan ba zai taɓa haƙuri ba, ya dinga balbali. To kin saba wa Allah ne. Nemi yadda Allah, nemi gafara a wurin Allah. Sannan ki gano laifin, ki zo ki bashi haƙuri. To haka, ai tajawuzin alhadda, tsallake iyakar da muka shine israfu. Ga inda aka ce ka tsaya ka tsallake, to ko Allah ba zai barka ba. Fi amrina, ai qalu hadha izana bi anna ma asabahum, sanarwa abunda isame su li su'i fi'lihim. Hatta kai ila aka kashe masa manzo, ko kuma aka kashe su, ko kuma dai abin da ya koya ku. Mummunan mu'amala su ne ta ja masu. Ya ake surutu a wurin mata? Kana je ka musu?
Kwashe su a wurin, kawo su santa. Na'am. Wa hadaman li anfusihim, wato me yake fi'ilihim, da zaluntan kawunansu. Wa sabbit aqdamana, lokacin ake gabatar da du'a'i bayan an tuba, ka tabbatar mana da dugaduganmu bil quwwati alal jihadi. Wansurna alal qawmil kafirin. Aya 148. Fa'atahumullahu thawabad dunya. Nan Allah ya ba su sakayyan duniya. Fa'atahum nasara wal ganima. Wa husna thawabil akhirah, da kyakkyawan sakamakon lahira. Ay aljanna. Wa husnahu huwa tafaddulu fawqa al-istihqaqi. Shine a ba su sama da abin da suka cancanta. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah na san masu yin aiki domin Allah, masu ihsani, ka annahum yarawna Allah. Ihsani tsakaninsu da iyayensu. Ihsani tsakaninsu da mu'amalolinsu. Ai yuhibbul ladina yaf'aluna mithla ha'ula'i. To sun ma'adada dai gaskiya ba nan ne niyya za a tsaya ba. Ina ganin a haƙura kawai ko. Sai amma fa ba nan na sa alama ta ba. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.